Tsare malam tare da dukkan sharri, Allah ya sa malam ya fi ƙarfin bukatunsa, amin. Allah ya amsa wannan addu'a tare da mu baki ɗaya, ya sanya mu a cikin wannan buƙata. Ya ce yana neman addu'ar ‘yan uwa akan wani laifi da ya tuba amma sai ya ƙara aikatawa. Babbar magana. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maka arzikin tuba kafin mutuwa. Allah ta'ala ya cire maka wannan laifi daga cikin zuciyarka, ya raba ka da tarkon shaiɗan. Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan, daga dukkan ayyuka na saƙo. Kuma Allah ta'ala ya tsare mu baki ɗaya, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah arzuta ka da sake tuba akan wannan laifi da kake aikatawa. Wannan ya ce Allah ya ƙara mana lafiya tare da imani, amin. Ya ce ya shiga neman auren wata, shine yake neman addu'a a wajen malam tare da sauran jama'a. To Allah madaukakin sarki ya sa a dace da alheri. Amma duk Allah rawi ya ce karka ce Allah ya sa a dace kai shiru, domin idan mala'iku suka ce amin kuma ka sha watan kwana an je faskare aka same ka a goshi aka fasa ma, kaga an dace a nan ma. Ka ce Allah ya sa a dace da alheri. Kuma sai ka je ka nema ko a yi neman gaske. A aika a nema, a yi neman gaske. Allah ya tsananta rabo ya sa mata arziki ce. Allah ya kyauta aikin malam ya kuma saka da alkhairi, amin. Don Allah malam, idan mata ta shayar da yaro amma ba ta sababin mijinta ba, to mijin yana zama baban yaron na shayarwa? Na gode. Ni ban gane tambayar taka ba. Ta shayar da yaro ba ta sababin mijinta ba. A? A'a, a'a. Ta shayar da yaro, ya za a yi ta shayar da shi ba sababin mijinta ba? Ka gane? Mata ce ta shayar da yaro. Eh, ba ɗansa ba ne, ba ɗansa ba ne. Ta shayar da shi, amma wai ba mijinta ne ya mata ciki ruwan nono ya zo ba. Eh? Wane mijin baya? Kaga, a'a, kaga, idan mace ta haihu, bayan ta haihu sai ta yi aure, wani miji ya aure ta, kuma sai aka ba ta wani yaro sai ta shayar da shi. Ko? Wannan mijin da take tare da shi yanzu, ai ba ruwan nononsa ba ne. An yi magana a kai. Ba ruwan nononsa ba ne, ruwan nonon wanda ya mata ciki ne. Da haka wancan wanda ya mata ciki shine uban yaron na shayarwa, ba wannan wanda yanzu take gidansa ba. Wala Allah abin da yake so ya fahimta kenan. Yawwa, to shine abin da za mu iya ganowa mu sawwara tambayar taka. Amma na ji wani na cewa kamar ta ha'inci mijinta ko ta je ta yi cikin, ta shigo masa da cikin gidansa. To a shar'ance inda a ce za ta ha'inta mijinta yi ba cikinsa ba ne, a wani wuri ta yi cikin kuma ta zo ta haifa masa a matsayin ɗansa. To a shar'ance, a idan shari'a ba za a yi wa yaron hukuncin cewa shi uban shi ɗan ha'inci ba ne. Ɗan gidan ne. A haƙiƙa ba ɗan gidan ba ne, shari'a tana wajen Allah. Amma a shari'a ɗan gidan ne, tunda a gidan ta haihu. Don haka in ta shayar ma abin ta shayar ɗan gidan ne. Eh, ɗan shayarwan ha'inci kenan. Allah ya rufa asiri. Salamatullah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Amma in kai daga kai shikenan bana yin haka. Eh, amma bana yi ka bismillah, amma saboda saura su ji bana yi. Kar mu mayar da kuma majalisin ka. Na'am.
Akwai yanayin da za ka samu mata ta tsufa, amma sai a samu dalili ta mata shayarwa.
Eh.
So akwai dabarun da suke yi, su suka ji ɗan zo ko na makamanta haka, sai ruwan nono ya zo mata.
Eh.
Dama ita ta daina haihuwa.
Eh.
Sai ta shayar da yaro.
Eh.
To mijinta yake ne a irin wannan yanayi?
Ya ce wani lokaci mata bayan ta tsufa ta daina haihuwa ma akan kawo mata shayarwa kuma tana da miji. To sai kuma ruwan nono ya zo sai ta shayar ɗin.
To mijinta fa, eh mana, ubansa ne. Sosai, ba shi ke saduwa da ita ba. Shi ke saduwa da ita, kuma ruwan nonon bashi da wani sababi ta wani wuri. Ai ta iya yiwuwa yana da saduwa da ita da yake yana da sababi wajen samun ruwan nonon. So ko yaya za a yi tunda ba, ai wannan abin da yasa aka ce wancan mijinta da saboda ana tabbacin ga wani miji shi ya mata ciki ta haihu, kuma sanadin wannan cikin ne ruwan nono ya zo. Yanzu kuma wannan babu wannan shubhar. Kawai tana zaune a gidansa ne, ta daina ma haihuwa, kuma yanzu aka kawo mata reno, kuma da aka ja nono aka samu ruwan nono, to ai shi yake taimaka ruwan nonon ya zo. So ɗansa ne, inda shi ne mijinta, ba wani miji kafin nan, kafin shi, balle a danganta masa shi. Allahu ta'ala alam. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita wa qina wasrif anna sharra ma qadaita. Innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.